A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman fafatawa da mai da musayar kalamai da ake yi yanzu haka tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka da kuma ƙasar mamaya da sauran ƙasashen Larabawa. A yanzu abin da yake faruwa, jama'a, ƙasar China ta fito ta bijirewa maganar Donald Trump, ta bijirewa Amerika, ta bijirewa takunkumin da Trump ya ƙaƙe, sabon takunkumin da Trump ya ƙara ƙaƙabawa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda ya ja kunnen dukkanin ƙasashe cewa baya so ya ga wata ƙasa ta ƙara yin hulɗa ta kasuwanci da Iran da sauransu. Wanda yanzu haka China ta fito ta bijire, ta ce ita fa ba fa ta yadda da wannan takunkumi da aka sa ba, wanda insha Allahu za ku ji ƙarin bayani. Sannan baya ga haka, yanzu haka ƙasar Turkiyya na neman fita daga ƙungiyar NATO sakamakon hare-haren da ƙasar mamaya ta kai mata, wanda ta yi magana da ƙungiyar NATO gaba ɗaya akan abin da ya faru, wanda kuma ƙungiyar NATO ta yi biris. Shi ma insha Allahu za ku ji ƙarin bayani akan haka. Sannan kuma shugaban ƙasar Faransa ya fito ya nemi a dakatar da yaƙe-yaƙen da ake yi a Gabas ta Tsakiya, wanda in Allah ya yarda dukkanin wa'annan bayanai, wa'annan jawabai, insha Allahu za ku ji cikakkin su a bakin daga baya wajen masu kawo mana rahotanni akan al'amuran yau da kullum, musamman abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya da sauransu, insha Allahu.
Ƙasan China ta ce ba ta yarda da takunkumin da ƙasan Amerika ta sa wa Iran ba. Ta ce kwata-kwata ba ta yarda da shi ba, ta ce wannan yaƙin tattalin arziki ne, economic warfare ta kira shi. Idan kuka iya tunawa, China ne take siyan 80% na mai ɗin ƙasan Iran. Ita ne ƙasa wanda take siyan kusan 80% na mai ɗin ƙasan Iran. In fact, China tun lokacin da aka sa takunkumi wa ƙasan Iran, China take siyan mai ɗin ƙasan Iran, kusan 80% na mai na ƙasan Iran. Har yanzu, shekaran jiya da aka sa takunkumi wa ƙasan Iran, China ma ta tura jirginta, jirginta ya siya mai kuma ya wuce inda sojojin ruwan ƙasan Amerika suke, ta wuce bata musu komai ba. Kuma sun fito clearly, categorically sun yi bayani cewa ba za su daina hulɗan kasuwanci tsakaninsu da ƙasan Iran ba. Suka ce za su ci gaba don ba abin da zai hana su. Waton abin da ke taimakon ƙasan Iran shine Allah yake taimakon su. Sannan kuma China tana ɗaya daga cikin ƙasa masu amana, suna da kyakkyawan fahimta tsakaninsu da ƙasan Iran. A wannan yaƙin da aka yi na kwana 12, na kwana 40, 39, that is kwana 40, babu wanda ta taimaki ƙasan Iran kamar China. Taimakon makamai ne, taimako kala-kala, a'a, satellite informations ne, kumbotson sama jannati ne, a'a, inda wuraren sojoji, inda sojojin ƙasan Amerika suke, inda suke ajiyewa, a'a, duk wani military equipment na ƙasan Amerika da kuma military personnel depot inda sojojin ƙasan Amerika suke a Gabas ta Tsakiya, a'a, inda CIA office yake a Gabas ta Tsakiya, China da ƙasar Rasha ne suke taimakon ƙasar Iran da satellite informations. Because China da ƙasar Rasha suna da satellite information wanda yake kallon abun da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. So ƙasan China da Rasha, shi yasa idan kuka iya tunawa, an tambayi foreign minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi cewa shin da gaske ne China suna taimakon ku? Bai fito clearly ya tambaya ba, ya ce amma akwai hulɗa tsakaninsu da China kuma suna taimakon su, amma bai faɗi taimakon da suke musu ba. Wannan yana ɗaya daga cikin taimakon, shine suna taimakon su da intelligent information, masaniya abin da yake faruwa. Shi yasa kaga America suke tsoron ƙasar Iran, saboda me? Iran suna sanin abubuwan da yake faruwa. Shi yasa idan kuka iya tunawa, jiya IRGC Commander Mohammed Volker ya yi bayanin cewa yana gargaɗin ƙasashen Larabawa, GCC countries, Akan cewa despite sun musu alkawarin cewa ba za su yadda su bar sansanin sojan ƙasan America su yi launchpad, wato su yi attacking ɗinsu daga ƙasashen su zuwa ƙasan Iran ba, despite sun tabbatar musu da haka, amma ya ce suna nan suna kallon abin da yake faruwa. Wato me yake nufi da suna kallon abin da yake faruwa? Wato suna amfani da satellite information, wato kumbotson sama jannati, suna amfani da shi suna ga duk abin da yake faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Shi yasa kwana 4 da ya wuce, in kun iya tunawa, sojojin ƙasan Iran sun harba missile guda biyu inda ya kai hari a ƙasan United Arab Emirates, inda ya sanadiyan kai hari a jiragen yaƙi, a jiragen mai na ƙasan United Arab Emirates guda biyu wanda suka kai musu hari a United Arab Emirates. Har da United Arab Emirates suka ce sun yanke hulɗan kasuwanci tsakaninsu da ƙasan Iran saboda Iran sun keta haƙƙi, wato sun keta haƙƙin ƙasa da ƙasa. Mene? Saboda ƙasan Iran sun tura saƙo suka ce muna kallon abin da kuke yi, muna fahimta, mun ga cewa sojojin ƙasan Amerika sun fara sauka suna shiri a ƙasan United Arab Emirates, don haka ba za mu bar ku ba. So it means cewa ƙasan Iran sun san duk abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, suna kallo, suna kallo a satellite information, suna samun satellite information, intelligence reports, duk abubuwan da yake faruwa. Once sun ga ƙasa ana samun wani shiri da ake yi, maza maza za su yi. Da zarar sun ga barazana, sun ga wani threat, maza za su rusa shi. Allah ya taimake mu.
Wato idan kuka mai da hankali game da abin da yake faruwa tsakanin Isra'ila da kuma Turkiya, akwai wani abu da mutane ba su mai da hankali akai ba wanda yake da muhimmanci ma wannan rikicin da yake shirin barkewa tsakaninsu. Idan ba ku manta ba, Isra'ila ta sha ikirarin cewa Turkiya ita ce next Iran. Duba da su ne barazana, sun ga karfin soji, su kuma ba su su ga kowace ƙasa wanda take da karfin soji a wannan yankin saboda su achieving Greater Israel ɗinsu. So idan ba ku manta ba, dalilin da yasa ita kuma Turkiya take da interest a cikin Syria, saboda Syria tana da border da Isra'ila. So ita Turkiya ta san cewa yaƙi tsakanin da Isra'ila, it's kind of like inevitable, abu ne wanda ba za ka iya guje masa ba, zai faru. The only question is yaushe zai faru. So idan ka duba yadda abubuwan ya kunno kai cikin 'yan kwanakin nan ko kuma wannan satin, shine interest in Turkiya a cikin Syria shine tana buƙatar duk ran da faɗa zai barke tsakaninsu ya zama tana dab da bodan Isra'ila, kamar yadda Iran ta yi kokari akan Lebanon ta samu Hezbollah a ciki. To ita ba wai so take ta kirkira wasu ba, a'a, ita take so ta samu military base. Wannan military base ɗin kuma ta yi amfani da shi wurin yakan Isra'ila. Ba ta son Isra'ila ta ɗauki yaƙi ta kai mata kofan gida. Ita kuma Isra'ila ita ma tana son ta kifar da Syria, saboda duk ran da faɗa ya tashi, idan Syria tana ƙarƙashin ikonta, tana dab da bodan Turkiya. Wannan dalili yasa aka ɗauki tsawon 15 aka yi civil war a Syria, aka kifar da Bashar al-Assad. Turkiya take da interest, Isra'ila take da interest, Amurka take da interest, Rasha take da interest. A ƙarshe Turkiya, Syria ta fi aligning da Turkiya yanzu so far. Duba da irin yadda Turkiya ta yi alƙawuran wasu ci gaba da reviving economy na Syria. Yana daga cikin dalilin da yasa wannan military base ɗin da Isra'ila ta striking ɗinsa, Turkiyya ta je wurin ta supervising da ne ta inganta ma Syria domin Syria ta samu karfin soja za ta iya kare kanta. Ita kuma Isra'ila ta je ta fasa shi akan cewa ai Syria ta samu karfin soji barazana ne ma Isra'ila. Duba da duk wa'annan abubuwan da yake faruwa, a san inda darasin yake, inda abu mafi daɗin yake. Ita Turkiyya ƙasa ce na NATO. Ita Turkiyya tana da defense pact da Pakistan da kuma Saudi Arabia. Idan yau rikici ya barke tsakanin Turkiyya da Isra'ila, shin Amurka za ta goyi bayan Turkiyya, tunda Turkiyya tana ƙarƙashin NATO kuma suna da doka na Article 5 cewa in ka taɓa ƙasar NATO guda ɗaya, duka ƙasashen NATO za su yaƙe ka? Shin za su respecting wannan yarjejeniyar su goyawa Turkiyya baya a yaƙi Isra'ila har da Amurka? Kun san ko ba zai taɓa faruwa ba Amurka ta yaƙi Isra'ila. Me haka yake nufi? Haka yana nufin cewa ƙarshen NATO ya zo, saboda dole a samu rabuwan kai. Kun yadda kun rubuta doka cewa Article 5, idan aka taɓa ƙasar NATO guda ɗaya, an taɓa duka ƙasashen NATO. An taɓa Isra'ila, Amurka bata goya mata baya ba. Me kake nufi? Yana nufin cewa a cikin NATO din akwai saniyan ware, akwai waɗanda aka fifiko sama da fifiko. Ita Isra'ila da bata cikin NATO an fi respecting ɗinta sama da ƙasar NATO. Zai kawo rabuwan kai tsakaninsu, kuma rabuwan kan nan shine wannan bangon da zai tsage kadangare shiga cikin gidansu. Shine gaskiyar magana. Kamar yanda Saudi Arabia da kasashen Gulf bango ya tsage a Middle East, hatta Isra'ila da Amurka suka samu kofa suka zo suka mata abin da suka yi, wanda har yanzu shine girbin da ake shukin da ake girba a wannan yankin. Same thing zai faru. Pakistan, Saudi Arabia za su shiga ma Turkiyya. Wannan ba magana ne na zai faru ko ba zai faru ba, amma NATO za su ci amanar Turkiyya. Guarantee Amurka ba za ta support ɗinsu ba, wanda hakan zai kawo matsala. Ka gane? So shine abin da nake so mu paying attention, mu ga me zai faru lokacin. Rabuwan kansu ne yazo, Turkiya za ta zama solo biyo ne ta biye musu cewa a lokaci a ki taimakon ta, kuma ita ta taimake su idan yaƙi ya taso, bayan mun san cewa bayan Amurka ba ƙasar da ta kai Turkiya ƙarfin soja a wannan yankin Europe? So wasan zai bugu, za mu sa ido mu ga me zai faru da yardan Allah. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. Wato kamar yadda na wallafo muku da rana akan cewa rikicin Isra'ila da Turkiya za ta iya kawo rabuwan kai a cikin NATO. Na yi bidiyo na warware muku wannan matsalolin. Kaman kuwa mun hango, gashi yanzu shugaban ƙasar Turkiya yana barazanar cewa idan har NATO ba za su fito su yi Allah wadai da har-haren da Isra'ila ta kai a cikin Siriya a military base ɗin da suke ƙoƙarin inganta shi ba, to suna tabbatar musu cewa za su fita a NATO. So kaga yanzu Turkiya tana barazanar fita a NATO saboda me yasa? Ta fahimci cewa NATO ba za ta tsaya da ita ba, ta sani, amma ya kamata ta tabbatar. So wannan yunkuri da ta yi akan cewa NATO ta fito ta yi Allah wadai, ta nuna tana tare da Turkiya, NATO kuma ta yi butuli da wannan magana. Wanda suke bi na a shafi na Facebook, har rubutu na yi akan wannan abu. So wanda suke bi na shafi na Facebook, nakan yi rubutu akan wasu abubuwan din, ba komai ne nake yin video ko da yaushe ba. So na yi rubutu akan wannan kuma mutane da yawa sun gani. So idan da hali ma kuna zuwa Facebook, na fi posting wasu abubuwa a wurin. So idan ka tsaya ka lura, tabbaci dama suke bukata, kuma yanzu sun tabbatar. Menene next step ma Turkiya? Dan ina da yakinin cewa ita NATO wannan maganan san bare sa ta dawo ta mara masa baya ba, saboda Isra'ila ta fi muhimmanci a wurin su sama da shi, duba da yanda Amurka take da Isra'ila, kowa ya sani. Menene mafita ma Turkiya? Shin wannan defense pact da suka yi tsakaninsu da Saudi Arabia da kuma Pakistan ya ishe musu ya warware musu matsalolin nan? A'a, wannan rikicin nasu iya defense pact ne, defense ne in aka zo magana defense, amma wani magana na offensive, Saudi Arabia da Pakistan ba za su participate ba. Shi yasa tun farkon yakin nan na ga butulcin Turkiya na ya aka yi bata shigo ta nuna goyon baya ta fuskoki da dama mai Iran ba, ta bar China, ta bar Rasha. In ka duba ma, Pakistan ma ta fi shiga hidindimun Iran a game da wani abubuwan da yake faruwa sama da ita Turkiya. Gani? So yanzu kuma gashi yana so ya faru da su. Ya menene mafita? Yakin duniya yana kwankwasa kofa. Isra'ila wannan da su amsa, ga Iran ana kan ba a gama settling ba, ga NATO, ga North Korea suna ta gwaje-gwajen makamai. Ka gane, ga abubuwa da yawa. Kuma zan wallafa muku wani rikici sabuwa da yake kokarin buɗe a tsakanin Amurka da kuma China a nan Afirka ne. Wannan rikici ne akan dala da kuma yuan. Bidiyo ne na musamman, insha Allah gobe da safe da shi zan sammake ku. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum. Wato shugaban kasar Farisa a yau din yau Juma'a ya yi kira da a kawo ƙarshen wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya. A inda ya wani kira a lokacin da ke ganawa da ƙungiyar likitoci na ƙasar Iran aka mata, shi ma wato likita ne, ya yi wato likitanci a lokacin yaƙi da aka yi aka gwabza na shekara 8 a nan Gabas ta Tsakiya a tsakanin wato waɗannan ƙasashe biyu, a inda wato ya zama likita a wannan filin daga, inda yake wato kula da mara lafiya da wanda aka harba. So ya yi wannan kira ne a yau a lokacin da yake gana da wannan likitoci, inda yake cewa lokaci ya da za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. A kalaman bakinsa ya ce, "While we are in the position of strength and dignity." Ya ce a lokacin da muke da matsayi na ƙarfi da kuma wato martaba, ya kamata mu kawo ƙarshen wannan yaƙi. A inda ya ga yake cewa a lokacin da aka yi yarjejeniya, memorandum of understanding, wato wannan yarjejeniya da aka yi Islamabad, a inda aka samu tsagaita wuta na kwana 60, a kuma aka yadda da wasu abubuwa, bangarori biyun suka yadda da wasu abubuwa, a inda wasu suke kira a ƙasar Iran da cewa shi shugaban ƙasa da minista, wato a ministan ƙasan waje, sun miƙa wuya ya yi yawa wa ƙasar Amurka, a inda suke magana akan wato mashigin ruwa na wato nan zirin Hormuz, a inda suke cewa bai kamata su ga wuya a wannan wuri ba, ya kamata a riƙe wannan wuri, kada a ce za a buɗe da sauransu. Wanda kuma aka yi magana akan nukiliya, inda aka ce to za ta ruguza wannan 60% enrich abin nan din, wanda yake kuma amma za a bata dama ta yi wato wanda za ta rika kula, wato na civilian, wato wanda za a riga amfani da shi kamar da wutar lantarki da engineering, inda suka ce shi ma nan bai kamata a miƙa wuya ba akan a ce wai a sai lallai sun bar wannan batu na.
Wato nukiliya ɗinsu. So a wannan abu ya ta jawo cece kuce har ya kai su irin ministan ƙasan waje in ya je wuri kaga ana jifansa kusan tana da har shi shugaban ƙasan ya nemi ya ce zai resigning, amma shi supreme leader wato ya hana shi. A inda wato aka fara zargi akwai matsala a cikin shugabanci na ƙasar Iran, akwai ɓangaren da ba su a sasanta, akwai ɓangaren da suke so a sasanta. A inda mun riga mun sani ɓangaren IRGC da ɓangaren 'yan majalisu, wato nan ɓangaren ba su a miƙa wato wannan wuri na Hormuz da kuma batu na nukiliya, wanda suke cewa to dole sai ka miƙa wani abu saboda su ma ɓangaren Amurka ɗin su ga wani abu saboda su ma su saki wani abu. A inda yake ce shi bai ga wani miƙa wuya da aka yi ba, kuma Iran ta samu abin da take buƙata, ma'ana ta samu za a rage mata takunkumi wanda aka shafe shekaru shekaru aka kakaba, za a bata wasu kuɗi da aka daskara mata da shi, za a daga mata kafa, za ta riƙa fitar da mai, za a cire wannan blockade din. Saboda haka me ake buƙata kuma wanda yake idan ba a yi haka ba Iran za ta iya shiga wani hali. Yanzu an blocking wurare da sauransu. Mun kuma ji abin da shi shugaban majalisa wanda ya tafi jiya yana wato Iraki, a inda ya ce wato ƙarfin soja kadai ba zai haifar da wato ƙasar ka ta zama tana cikin walwala da abin da ba. Mun ji muna da ƙarfin soja, amma kuma muna buƙatan wato tattalin arziki, wanda yake a yanzu haka an blocking wannan port ɗin guda takwas, muna buƙata a buɗe su don mu riƙa fitar da mai, wanda yake kuma mun riga mun sani. Ga kuma magana shi shugaban ƙasar yana kuma tura gargaɗi ga ƙasar Amurka da take cewa za ta ƙaƙaba ma wato ƙasar Farisa wato mawuyacin wato takunkumi na kwanan nan, wanda ake cewa ai to ai an daɗe a takunkumi. To a bambancin shine a wannan lokaci ita Amurka ta ce za ta bi duk wasu kafa-kafa ta wato na sirrice wanda Iran take amfani da su wajen hada-hadanta, wajen shiga kuɗinta, wajen shigo da dala, wajen fita da dala, wajen shiga da mai, wajen fitowa da mai, wajen hada-hada, za ta bi ta daddakile. Wanda mun ga abin da ya faru a inda wato a ƙasar UAE, wato Emirati, inda ta fito ta ce Iran ta haro ta da missile, wanda kuma kusan ba haka bane, a kawai tana amfani da wannan dama ne don ta kakaba wa Iran wannan wato takunkumi nata wanda za ta yanke tsakaninta da Iran. Wato duk da wannan takaddama tsakanin Iran da UAE, duk da missile da Iran take an ta ma ƙasar UAE, kun san cewa akwai alaka mai ƙarfi tsakanin wannan ƙasashe biyu. Kusan babu alaka mafi ƙarfi irin wannan, wanda ke duk wani hada-hada na ƙasar Iran daga UAE yake shigowa. Akwai kamfanoni a UAE irin su Hawala wato Trading and Export, wanda su suke wato fronting ma Iran, wanda suke shiga mata da kaya saboda da kuma shiga mata da kuɗi, kuma suke karɓo mata dala daga kasuwan duniya, su shigo ta barauniyar hanya wato su kai ƙasar Iran. Wato wannan kamfanonin yanzu duk Amurka za ta bi su ta kakaba masu takunkumi. Sannan ita UAE, dalilin da ya sa kenan ta faɗi cewa Iran, duk da Iran bata harbo ta da wannan missile ɗin ba, kawai ana so a bawa kare suna mara kyau ne don ka a sagale shi. To wannan abin da ya kamata mutane su fahimci da siyasar duniya kenan. A duk da kun ga irin wato har-har da aka tsiga tsakanin Iran da UAE, kuma a duk cikin ƙasashe ba irin ƙasar da UAE ta kai ma hari. To amma kuma a ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren trade wato kasuwanci, ɓangaren hada-hadan kuɗi, babu kuma ƙasa mai alaƙa tsakanin Iran da irin Iran da kuma UAE. Dukkan kuɗin da Iran take samu na dala daga UAE ke shigowa, ya zo a fidda shi ta barauniyar hanya, wato ta black market, ta back channel. Wato ita UAE kamar wata conduit ce through which Iran take, wato saboda ita Iran an fitar da ita daga SWIFT system, wato an fitar da ita daga wani tsari na hada-hada na kuɗi na duniya da ake cewa SWIFT system, wanda America take control ɗin shi da dala ɗinta. Tuntuni aka sa dala ta zama ita ce currency da za a riƙa yin SWIFT system wanda ya dominating duniya. Shi isa ma ƙasashe irin su Rasha da su wato China suka ga inda za ka yaƙi America, to ka shiga ka ruguza SWIFT system ɗin nan, ku fito da wani kishiyan wannan SWIFT system. Shi yasa suka fito da BRICS. Amma unfortunately akwai matsaloli, challenges da yawa, ƙalubale a BRICS ɗin, har yanzu ta kasa challenging ɗin dala. Purpose of ita BRICS shine a de-dollarization. To wannan abu shi yasa. To amma duk da haka still SWIFT system ɗin tunda ita ce global dominance, ita ce har yanzu dai wanda aka ita Iran ba ta ciki, kuma dole tana buƙatar wannan system ɗin ta hada hadanta. To shi yasa take bi ta UAE ake kashi dala Za a ɗibo a truck, truck, truck a shigar da shi daga UAE, a bi ta Turkey, a bi ta Iraki, a shigar da shi Iran. To yanzu an daina wannan. Yanzu ita UAE ce ta cutting wannan, ba za ta yi ba. Sannan man Iran ana shigo da shi still, a fita da shi ta UAE. Man Iran ana shigar da shi ta Turkey, ana shigar da shi ta Iran ta barauniyar hanya saboda takunkumi. To yanzu duk za a bi wannan wurare a yi blocking. Sannan akwai hanyar jirgi wanda Iran take fitar da mai, saboda kun san an yi blocking wannan port ɗin guda takwas a yanzu haka, wanda ita Iran ta fito kwanan nan take cewa idan Amurka bata janye ba, za ta kai hare-hare a wurin, saboda nan ne rayuwarta. Ta kai kuma hare-hare, idan Amurka ta sake ta mai da martani mai tsauri, ta kai hare-hare a cibiyoyin sansanonin Amurka da ke Europe, wanda ke mun san missile ɗin Iran zai iya kaiwa London, missile ɗin Iran zai iya kaiwa Bulgaria, missile ɗin Iran zai kai Belgium, missile ɗin Iran zai kai Greek, zai kai Cyprus da sauransu. Sannan kuma tana da proxies a ƙasashe daban-daban, abin da take cewa subcontracting proxy, banda su a Hezbollah da kuka sani da sauransu. Tana da ƙananan proxy but na sojan haya. To wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda shi shugaban ƙasa ya kira a zo a zauna kuma a dawo da wannan memorandum of understanding din. Shi ma speaker a Iraq ya fito ya ce Iran tana buƙatar tattalin arziki a yanzu haka, da kuɗinta ya yi ƙasa, wato an rugurguza masana'o'inta, wato factory factory, wanda yake kuma tana jira a yi mata biyan diyya saboda irin barna da Amurka ta mata da sauransu, wanda yake wannan quite okay. A Iran tana da military strength wanda yake, amma shi abin da yake cewa military strength, wato ƙarfin soja, shi kadai ba zai sa ka wato tattalin arzikin ya sama ba ko kuma ka yaƙi wato talauci da sauransu. Dole kana buƙatar economy, wato tattalin arziki. So wannan a kira da suka yi kenan shugaban ƙasa da shi kuma speaker.
Wallahi a tunanina ba a taɓa lokaci na ɗimbin musulmai kuma ɗimbin munafukai wanda hujja ba ta sa su su bar ra'ayinsu irin al'ummar mu ta wannan zamanin ba, wanda wallahi in ka ƙyale ni sai in ce maka bokayen da suka yi muƙabala da Annabi Musa a fada Fir'auna sun fi su manufa mai kyau, ban ce maka sun fi su daraja ba, domin su bokayen bayan sun ga Annabi Musa ya nasara a kansu, suka tabbatar da wannan abin in ba Allah ba wanda za yin shi. Gaban su Fir'auna ya alƙawarin in ya nasara akan Musa zai ma al'umman Musa da Musa wulakanci, zai musu azaba. Amma Allah ya ce daga nan suka yada sandunan, suka ce kuma sun yi imani da Musa. Sannan duk abin da Fir'auna za yi ma Annabi Musa wanda ya alƙawali, to ya musu, sun dai san duk abin da za yi zai yi ya gama, kuma nan duniya ne. Amma sabanin haka ke gani a cikin al'ummar mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da ya faru a Iran da Amurka da Isra'ila, inda ba dan Allah ya alƙawarin ba wani annabin da za ya zauwa ba, to wallahi in wani annabi ya zo aka fara bashi labarin wannan abin, mutane su sun sha mamaki. A mai wahayin yadda abin ya faru, aka ji aka kashe magabatansu gaba ɗaya, amma kuma suka kunyata su. A ba da labarin wani shugaban da ya riƙe wuyan duniya ake tsoron shi, amma har sai da ya shiga wani gidan tuwo ko wani fridge na aji abinci aka hidda shi saboda tsoron wannan mutanen. Aya ta kai aya. Mutanenmu, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu abin da yake cin mu da yaƙi, billahi allazi la ilaha huwa, kamar bauta ma zuciya. Na rantsi da Allah, yanzu ku diba ku gani, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa sun sanya mai takunkumi na tsawon shekara 3 in ba na mance ba. Ka diba ka gani, Saudiya ta sanya mai Yaman, gwamnatin Saudiya ta sanya mai Yaman takunkumi na tsawon shekara 10 sha wani abu. Ka gani, suna ce musu kuma 'yan ta'adda, kamar yadda Qurayshawa suka samu Annabi takunkumi suna ce mai ɗan ta'adda. Haka nan Isra'ila, gwamnatin Isra'ila ta sanya ma 'yan Gaza takunkumi kuma tana ce musu 'yan ta'adda. Haka nan Amurka a duniyance ta sanya ma Iran takunkumi, tana ce musu kuma 'yan ta'adda, kuma su suka yi nasara akan wa'annan mutanen. Bayan cewa Annabi ya yabi wa'annan mutanen da alkhairi, Annabi ya albarkaci Sham, Annabi ya albarkaci Yaman, Annabi ya yabi Farisawa da tsananin imani, amma Farisawa da Yamanawa da Falasɗinawa su ne suke fuskantar wannan matsaloli a duniyance. Al'umma Annabi na musu kallon 'yan ta'adda. Kaico, mutane na bin Annabi inda suke so, suna saba mai inda suke so, da sunan imani da takawa. Billahi lazi, abubuwa da yawa suka faru gaban muna kallon su a matsayin ba komi ba, amma da a wani lokaci ne suka wuce, na rantse da Allah da ya haulace ni, abubuwa ne na ban mamaki. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, munafukai suka shiga addinin shi da riga ta bawa addinin kariya.
Sai da suka wargaza gidan Manzan Allah, ila yaumina haza ba su bari ba. Na rantsi da Allah da ya halicce ni, san zuciya irin na mutanenmu na yau, hujja ba za ta taɓa sa su su karɓi gaskiya ba, ba za ta taɓa sa su bar manufarsu ba. Dan wani yawan dalili, dan wani yawan gaskiya da hace ake har abada Amurka da Isra'ila ba za su yi yaƙi ba. Yanzu dan Allah suka yi yaƙi, ba sai mutane su sallama ba? Dan Allah dan Annabi, kwanaki na sanya wani abin da nace jika nawa ne na sanya ma duk wanda ya ga wani shugaba na ƙasar Laraba wanda Isra'ila ta taɓa kashewa. Shugaba ɗaya wanda ƙasar Laraba wanda Isra'ila ta kashe, banda na 'yan Palestine PLO, banda na 'yan Gaza, banda na 'yan Lebanon, banda na 'yan Yaman, banda kuma na 'yan Iran. Ko da kaji an kashe shi, to sai dai a rinka zargin ta, amma ba wai direct ita ta ɗauki nauyi kamar yadda ta kashe wa'annan mutanen. Wanda ke nuna ma ba su da alaƙa da Isra'ila ko ta kusa ko ta nesa waɗannan wa'anda ta kashe. Amma wa'anda ba ta kashe ba, tana da alaƙa da su ta kusa, domin tarihin Yahudawa tun daga Alkur'ani har hadisi yana nuna yadda suke kashe magabata ne da waliyai da manyan bayi, wanda tun da kaga sun ƙyale wa'annan mutanen ba su kashe su ba, to ko dai ina ga wa'annan Yahudawan ba Yahudawa ba ne ba ko wanda kuma wancan waliyai da suka faɗa da Yahuda addini ne haɗa su da su, kamar da su ma wa'annan na Gaza da na Yaman da Iran da Lebanon addini ne gama su, tunda magana ce ake yi ta Palestine ko kuma Masjid al-Aqsa. Saboda haka sun nananta ma kansu su Yahuda ne, balantana ka ce ba Yahuda ba ne. Sai dai in karyata Alƙur'anin za ka yi saboda ka bawa kanka kariya. Allah Ubangiji ya raba mu da munafici. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, munafikai na wannan zamanin ga yawa ga shegen taurin kai. Kai, Allah tsine mu munafikai idan ba za su shiryo ba.
To alhamdulillahi jama'a, halin da ake ciki kenan yanzu haka, abubuwan sababbin abubuwan rahotanni da muka samu akan abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashen duniya kenan. Jama'a, me za ku ce akan wannan bijirewa ƙasar Amurka da Rasha da China ta ce ita fa bata yadda da wannan takunkumin da aka sa wa Iran ba? Me za ku ce? Shin kuna gani bijire wannan da China take so ta yi, Amerika za ta iya ɗaukar mataki akan China, kuma har matakin da ta ɗauka akan China ya tasiri, ko kuma yaya kuke gani? Kowa dai ya san dai China yanzu fa ita ma ƙarfinta ya kawo sosai, gogayya suke da Amerika. Kuna gani Amerika za ta iya murza China lallai ta bi umarninta, ko yaya? Sannan jama'a, game da ƙasar Turkiya da take ƙoƙarin fita daga ƙungiyar NATO sakamakon hare-haren da ƙasar mamaya ta kai base base ɗinta, wanda ta yi magana kamar yacce dai kuka ji Yarima ya kawo abubuwan da yake faruwa, ƙasar nata dai ta yi biris, har yanzu bata ce komai a kai ba. Shin kuna gani wannan ba ya nuna nata tana tsoron ƙasar mamaya ba, ko kuma a'a, me kuke gani? Sai mun ji ku a comment section. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.